Annabi sallallahu alaihi wa sallama idan yana gidansa ya yake? Matan suka ce kana fi mihnati ahlihi, ai yana cikin aiki, wato kamar yadda mata suke aiki a gidajensu haka annabi yake aiki a gidan shi sallallahu alaihi wa sallama. Me ake a gidaje aikin mata? Tankaɗe, yanka kuɓewa, hura wuta, wanke-wanke, girka abinci, share wancan, gyara wannan. Aka ce manzo Allah idan ya shigo gidansa, wato kai ka ce ba shi ba ne ba, duk abin da matansa suke yi tare suke yi tare da shi. Ka duba tawadu'u malam, duba kankan da kai. Ba irin mu yanzu da muke mayar da mata bayi. Bahaushe ya ɗauki mace a matsayin baiwa ne, yana can sai dai ba da umarni, wani da ƙararrawa ma yake kiranta, ƙararrawa zai danna kir ta zo ta zauna. Akwai matar da ta ce wallahi ba ta iya shiga wajen mijinta sai ta ɗauki waya ta buga tal tal tal, in shigo ce a wannan wace irin rayuwa ce wannan? Kuma yanzu wannan jin daɗi ne? Ba jin daɗi ba ne ba. Amma ɗan adam in ya samu wuri ba abin da baya yi. To kaji dai musulmi ya kai mai ƙoƙarin koyi da annabi, sauƙaƙa sha'aninka, ka zama mutum mai sauƙin lamari a gidanka, a wajen iyalanka, sai sun fi ƙaunarka, sai sun fi son ka, sai sun fi haba-haba idan kana nan. Amma mai gida ya zama in yana gida malam kowa yana ɗaka, kowa yana jin tsoro. Da ka dawo kowa ana ta tuntuɓe, ana shiga ɗaki ana gudu, ai ya dawo, ai baba ya dawo, mushkila ta dawo. Ina matsala ta dawo, saboda babu human relation, babu kyakkyawan alaka tsakaninka da iyalinka. Wani lokacin ba laifi mutum ya zo ba sa tsammani matan nan a ganka a tsakar gida, ka ɗauko ka shiga kicin ka hura mata wuta, ka ɗora mata ruwa. Ba laifi ba ne wallahi, ba laifi ba ne, kuma ba wulaƙanci ba ne, ba tozarta ba ne. Ina so ku yi tunani akan wannan. In daraja ne, idan ɗaukaka ne, idan matsayi ne, idan isa ne, ba kai annabi ba. So babu wani abu a cikin wulaƙanci dangane da wannan. Ka faranta wa iyalinka, ka sauƙaƙa musu. Yanzu wani idan ya zo ya haɗa mata wankin 'ya'yanta, ta wanke nata, ta wanke nasa, ta wanke duka. Sai mace ta sunkuya ta yini tana yi. Allah mata albarka, abu ya yi kyau. Ta yi wa mijinta hidima, ta yi wa kanta hidima, ta yi wa 'ya'yanta hidima. Amma lokacin zo ka ɗan taimaka mata, tunda ba a da halin da za a ba mai wanki na waje misali, taimaka mata a ka sunkuya kai ma kana yi. Ko guga, wani an tara wankin tili guda, ita za ta zo ta goge kuma sai ta sati tana goge kayan mai gidanta. Allah ya mata albarka, wannan mata mata arziki, ta kyauta, ta bi miji, ta yi hidima. Amma kai ma ka ɗan taimaka mata wani lokaci.